Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon mu, barkamu da sake saduwa. Duba da yadda bukatun mu suke na son ya kasance mun yi kamar promoting din businesses din mu da sauran alakokin mu a yanar gizo, musamman social media. Wannan ce ta ba mu dama koyar da yadda za ka yi ka iya creating din Facebook group da kuma yadda za ka iya promoting din kasuwancinka, business ɗinka, kuma wani abin naka a hanyar wannan Facebook group din. Abu na farko da za ka shi ne daman ya kasance ka yi login akan Facebook ɗin naka. A wannan ɗin da zamu zan yi amfani da desktop ne, amma kuma da saiti da komai idan kai amfani da shi a waya duk ɗaya ne. Sannan normally groups ɗin da nake creating ma duka wanda nake creating ɗin groups, amma wannan karan saboda mu samu kamar babban screen shine yasa za mu yi amfani da kwamfuta wajen yin creating ɗin wannan group ɗin. To, idan ka buɗe profile ɗinka na Facebook, walau ta cikin mobile app ɗinka ko kuma ta web browser, zaka ga wannan alama ta mutane daga saman kan menu ɗinka a nan Facebook ɗin naka. Idan kai clicking ɗinka, ya kawo ka kamar sashe ne na duk wasu groups da ka taɓa joining, duk zaka gansa a nan wajen. Idan kai ƙasa, zaka ga duk wasu groups ɗin da ka taɓa joining. To, sannan kuma idan ka dawo nan wajen daga sama, zaka ga inda aka sa "Create a new group". Idan kana amfani da waya, maybe ba lalle ka gansa ba, sai ka danna wannan alamun guda uku na menu da ke hannun dama can sama screen ɗinka, sannan zaka gani. To, idan har ka ga inda zaka create ɗin group, kawai sai ka danna button ɗin. Yanzu idan muka danna button ɗin, zai kawo mana wannan menu ɗin. So shi creating ɗin Facebook group ba shi da wahala, amma managing ɗin nasa shine yake ɗan buƙatar effort. To, abu na farko da zaka yi shine yana kama wannan option ɗin, zaka ba wa shi wannan Facebook group ɗin naka suna. To, sunan da zamu ba wa wannan Facebook group ɗin namu ya danganta da abin da muke yi. Idan business ne da kai, zaka iya ba wa Facebook group ɗin naka sunan business ɗinka, ko kuma idan kana so kai kamar community ne na mutane inda kowa zai dinga zuwa yana tattaunawa, zaka iya yin wannan. To, in this case mu zamu yi amfani da community, inda zamu create ɗin Facebook group wanda yake nuna al'adan Hausawa. Da haka abin da zan yi shine ya rubuta sunan group ɗin kamar haka: Al'adun mu na Hausawa. Yauwa, yanzu na rubuta sunan group ɗin. So na biyu shi kuma privacy. To, wannan privacy ɗin ya kamata mutum ya duba shi sosai saboda yana da muhimmanci sosai. Idan kai clicking ɗin privacy, zaka ga options guda biyu kake da shi: akwai public, akwai private. Idan muka ce public, abinda muke nufi da public shine group ne wanda zaka iya creating ɗinsa. Idan ka sa mai kamar public haka, to idan kai create na group din naka zai zo a public. Idan ka danna nan, zai zo a private. To, shi public group abin da yake nufi shine groups ɗin da ko baka yi joining ba, zaka iya shiga ka ga abubuwan da suke faruwa a wannan group din. Amma shi private group, idan har group ya kasance private a Facebook, to idan ka je group din, dole ba za ka iya shiga ka ga discussion ko kuma communication ɗin da mutane suke yi a ciki ba har sai ka yi joining ɗin wannan Facebook group ɗin. Wannan zai kasance wani tutorial ne babba wanda muke so tun daga farko har sai mun kore shi wannan Facebook group ɗin da duk abubuwan da kake bukata domin kai promoting ɗin successful group na Facebook. To, amma wannan bidiyon zai takaita ne na farko akan series na farko na shi yadda za ka yi creating ɗin group ɗin. Da haka kana buƙatar ka san me buƙatunka akan shi Facebook group. Sannan wani abu mafi muhimmanci da ya kamata ka sani shine idan har ka bawa Facebook group ɗin naka public tun daga sanda kai creating ɗinsa, to hakan tana nufin cewa idan daga baya ka zo ka ga baka son ka gan shi a public, zaka iya mai da shi private. Amma kuma aka san haka, idan har kai create din Facebook group a kan private, to ba dama ka taba mai da shi public har abada kenan. Ko customer care zaka yi magana, ba za su iya ma wannan mai da shi public ba. Don haka zan yi recommended din idan ka zama confused akan guda biyun, kawai ka tafi da public. Daga baya in ka ga kana buƙatar private din, sai ka mai da shi private. To, bayan mun yi creating din wayannan abubuwan guda biyu, daga suna da kuma privacy, to nan shine inda zaka yi inviting din friends din naka wanda za su zo su join din group din naka, wato friends din da kake da su a Facebook. Sannan nan wajen shine ya nuna cewa wannan profile ɗinka shine zai zo akan admin. To, yanzu abin da zamu yi shine sai mu create din group din. Amma kafin mu create din group, bari in dawo nan in mu dan yi sharhi a nan bangaren. Idan ka kalli nan wajen, shi kuma zaka ga gashi nan kana tafa sunan group din a nan wajen, gashi nan a nan wajen ya nuna Al'adunmu na Hausawa. Sannan kuma public group ne, ka ga gashi kamar inda kai creating. Sannan gashi nan one member, ga about group, post. Wannan Kaga wannan ina clicking ɗinsa, sun kawo wannan jan rubutun cewa ba dama in yi editing ɗinsa a yanzu. To wannan dole sai ka yi establishing ɗin group ɗin naka za ka iya wannan. To amma akwai nan ɓangaren da idan ka zo za ka iya danna nan wajen alamar waya, za ka ga yanda Facebook group ɗin naka zai fito a waya. Sannan idan ka danna nan, ga inda zai fito a kwamfuta. To tunda da kwamfuta muke amfani, za mu bar shi a wannan view ɗin ne, sannan sai mu create ɗin group ɗin namu. Yawwa, to yanzu group ɗin namu ya zama created. Bayan mun creating ɗin group ɗin namu, nan gashi nan ya kawo mana dashboard na admin, admin tools. Duk wani editing da zaka yi na group ɗinka da wani yanda zaka yi control ɗin group ɗin naka, duk zaka yi ne ta cikin wannan tools ɗin. Wato tools ne wanda Facebook suka ba admins, da shi zaka dinga aiki, shine kayan aiki na admins. Idan ka zo nan ɓangaren kuma, shine abubuwan da group ɗin naka ya kunsa. Idan muka fara daga sama, za mu ga nan wajen ga hoton mutane nan. By default, Facebook group idan kai creating ɗinsa, zai zaɓen ma banner ne na Facebook group ɗin naka. To amma kana so ya kasance kai customizing ɗin banner ɗin naka na Facebook. Da haka abin da za ka yi a nan wajen shine sai ka zo nan wajen, sai ka danna alamar edit. Za ka iya bi ta nan wajen, kaga sai ka uploading ɗin hoto wanda zai cike nan ya zama ma banner. Sannan banda za ka iya bi ta nan edit ɗin, idan ka sako ƙasa, za ka ga idan ka danna yau a nan wajen, tunda groups ɗin naka sabo ne, za ka ga an sa kamar wasu steps ɗin da ya kamata ta domin group ɗin naka ya fara yadda ya kamata. Za ka ga an sa "Continue setting up your group". Kaga akwai 0 to 4 steps da ya kamata ka yi daga farkon fara creating ɗin group ɗin naka. Abu na farko da suke recommending kai shine kai inviting ɗin members daga list ɗin naka na friends ɗinka, mutum ɗaya, biyu ko zuwa 100, 1000 haka da za ka yi inviting ɗin duk iya adadin mutanen da ka ga dama ka inviting. Sannan na biyu, za ka yi adding ɗin cover photo, wato wancan banner da muka yi magana a kanta. Na uku, ka yi adding ɗin description na me shi wannan group ɗin naka ya kunsa. Na huɗu, sai ka creating ɗin post na farko a wannan group ɗin naka. To yanzu idan muka bi steps ɗin nan da suka yi outlining, na farko za mu yi inviting. To idan muka tsallake wannan stage ɗin, muka je step na biyu, add a cover photo, bari mu clicking a kansa. Kaga idan kai clicking akai, ya kama inda za ka yi uploading ɗin photo. Idan za ka yi uploading ɗin photo, zai kai ka inda za ka zaɓi daga kan wayanka. To yanzu abin da za mu yi shine za mu yi create ɗin hoto wanda za mu sa a banner na wannan Facebook namu. To idan muka dawo nan saman, za mu ga banner ɗin dole za ta zo akan rectangular pattern ne. Sannan dimension ɗin dole sai kai create ɗin hoto wanda ya yi suiting ɗin wannan dimension ɗin, faɗin da tsayin. Da haka abin da za mu yi na farko shine, kamar yadda a bidiyo na baya na mana bayani akan yadda za ka yi amfani da DALL-E wajen generate ɗin hoto na shi YouTube, na shi hoto haka graphic, duk wanda kake buƙata. To za mu yi amfani da shi wajen generating ɗin banner wanda za mu sa a wannan Facebook ɗin namu. Da haka za mu zo kan product overview. Ga wanda bai san yadda ake amfani da OpenAI DALL-E ba, zai iya kallon bidiyon da zan sa a description wanda ya magana akan yadda za ka yi amfani da shi wannan website ɗin wajen generating ɗin hoto. To amma a nan wajen ma za ka iya grasping ɗin abubuwan. To yanzu daga nan wajen sai mu zo kan DALL-E ɗin nan, mu yi ƙasa, ga try DALL-E. Yawa, daga nan sai mu creating ɗin hoton da za mu creating, sannan kuma mu ba shi dimension ɗin da ya kamata saboda having as banner na wannan group ɗin namu. To yanzu tunda ya buɗu kuma abun ya danganta, shi group ɗin namu yana magana akan al'adun Hausawa ne, da haka zan nemi kamar hoto da zai match ɗin Hausawa. Da haka bari in yi searching ɗin wannan. Kawai ban searching ɗin haka. Yawwa, yanzu ga wasu hotuna nan na al'adun Hausa. Ina ga bari mu ɗauki wannan na farko mu amfani da shi. Bari in yi downloading ɗin shi wannan hoton. Yawwa, yanzu na downloading ɗin wannan, za mu san yadda za mu yi editing ɗinsa domin mu sa shi a ɓangaren a matsayin kamar shi ne banner ɗin namu. Amma muna buƙatar wannan hoto again wanda zai serving as logo na wannan group ɗin namu. Da aka bari sake nemo wani group ɗin, wani hoton.
Yawwa, yanzu bari in amfani da wannan hoton. Yawwa, yanzu na yi download ɗin hotunan da nake buƙata kenan a DALL-E. Da haka bari in je wani website wanda ake kiransa www.canva.com. Wannan website ɗin, idan ka je kana buƙatar ka rijista da su, za su baka dama kai creating, kai design ɗin graphics a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. To yanzu abin da za mu yi shine sai mu amfani da wannan search bar ɗin na website na Canva domin mu yi search ɗin dimension ɗin da zai ba mu design exactly na cover na Facebook. Da haka za ka yi search ɗin Facebook cover, sai ka yi clicking ɗin Facebook cover. Idan kai clicking ɗin Facebook cover ɗin, zai baka template na Facebook wanda za ka yi amfani da su wajen designing ɗin cover ɗin naka. Sannan idan ba ma ba, za ka iya ɗaukan wannan kai amfani da kaman kai creating ɗin cover ɗin naka blank. Da haka mu bari mu ɗauki blank Facebook cover kawai mai designing ɗin namu ɗin, mu yi importing ɗin. Yawa, to yanzu gashi nan ya bamu space ɗin da za mu yi designing ɗin graphic ɗin namu na banner. Bari mu yi upload ɗin hotunan guda biyu. Yawa, yawa, yanzu bari mu fara amfani da wannan. Na yi clicking a kansa. Yawa, gashi nan ya buɗe a nan wajen. Zan iya dragging ɗinsa yadda nake so. Yanzu bari mu canja background ɗin ya yi matching ɗin wannan background ɗin. Yawwa, sai in ɗan yi rubutu kaɗan. Bari mu bar sa haka kawai, sai mu downloading ɗinsa. Yawwa, yanzu mun creating ɗin banner ɗin namu. Bari mu koma kuma group ɗin, sai mu importing ɗinsa. Yanzu bari mu danna edit, sai mu je upload photo. Yawwa, wannan ita ce banner ɗin da muka creating. Gashi nan, na clicking a kanta. Yawwa, yanzu gashi nan mun creating ɗin group, kuma mun sa mai title da wannan hoto wanda shine banner ɗin nasa. To bari mu saving ɗinsa. Duk aikin da kai kana buƙatar kai saving ɗinsa saboda kai ya gudu. Saving ɗinsa. Yanzu what next? Bari mu zo mu gani inviting ɗin members, adding cover photo. Yanzu bari mu sa description. To tunda group ne na Hausa, za mu rubutu a Hausa kenan. Na haka bari mu sa wannan dandali ne na hira akan al'adun mu na Hausawa. Yawwa, ina rubuta wannan. Idan muka zo ƙasa nan, za ku ga gashi ne ya fito, wannan dandali ne na hira akan al'adunmu na Hausawa. Sannan gashi nan group ɗin is public. Sannan yanzu group ɗin namu ya ready, za mu iya fara yin posting a group ɗin.
Idan muna so mu fara posting, abin da za mu yi shine sai mu zo nan wajen inda aka rubuta "write something". Bari mu fara yin post na farko a group ɗin. Bari mu sa hoto. Sai kuma mu posting. Yau to yanzu gashi dan mun yi post na farko, ga mun yi banner, sannan mun yi post na farko a group din. Yanzu group din namu ya zama ready. Yanzu admin zai iya fara managing din group din nasa, ya sannan ya invite din mutane, sannan ya fara promoting din shi group din nasa duk da yanda mutum yake so. Sannan kuma idan ka zo admin assist, ta nan wajen kana da options da za ka yi customizing din group din naka, ka zaɓi industry din da kake so wannan group din naka ya kasance, ka yi adding din features, sannan ka yi tracking din kamar yanda analytics na group din naka yake, wato yanda group din naka yake performing da yanda mutane yake sake karbuwa a wajen mutane. To insha Allah wa'annan duk abubuwan ne wanda zamu magana akan series na biyu da na gaba na shi wannan yanda ake managing da kuma creating din Facebook group. Yanzu dai a na farko mun gama da yanda za ka yi creating din group da kuma yanda za ka dan sa basic abubuwa a cikin shi wannan Facebook group din. Sai mun haɗu a bidiyo nan gaba. Salamu alaikum warahmatullah.